Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanku da kasancewa da GZA Tech TV. Yau zan bayani ne game da lambobin da ake sakawa da email a email da kuma hotuna da kuma duk waɗansu documents, takardun da ake sakawa a email. So wani zaka zai ce yayi saving na number ko yayi saving na hoto ko yayi saving na wani documents, amma kuma bai san a ina ne zai duba wannan abun ba, ko kuma yayi saving na lambobi amma kuma zai rasa ganewa ta ina ne zai duba lambobin nan a cikin Gmail nashi. So yau muka muku bidiyo ne akan yadda zaka bi ka duba wa'innan lambobin da ka yi saving a cikin Gmail naka. So da farko dai za mu shiga cikin setting. So bayan mun shiga cikin setting, ga nan wajen da aka ce Google, sai mu shiga. So bayan mun shiga wajen da aka sa Google, zai kawo mana nan wajen. A nan wajen da aka sa device sharing, sai mu shiga. Sai mu zo mu shiga nan wajen. So daga zarar mun shiga nan wajen ne zai nuna mana akan duk wani lambobin da muka yi saving ɗin shi a cikin Gmail. Akwai inda aka sa device visibility. So nan wajen da aka sa device visibility nan ne zai nuna maka duk wani contact ɗin da ka yi saving, duk wani lambobin da ka yi saving a cikin wannan email. So za ka duba shi ta wannan hanya. So bayan ka shiga, ga nan wajen da aka sa contact, so nan wajen kenan. So kamar yadda kuke gani, waɗannan shine lambobin da na yi saving a cikin wannan Gmail ɗin. So waɗannan shine lambobin da na yi saving a cikin wannan Gmail ɗin. So wani yana da SIM amma kuma sim ɗin zai cika ga baki ɗaya. So zai zo yana saving ɗin lambobi a cikin Gmail ɗin shi. So bayan ya yi saving ɗin lambobi a cikin Gmail ɗin shi, zai rasa ganewa lambobi nawa ne wanda ya yi saving a Gmail ɗin shi, sannan kuma ya iya adadin lambobin, sannan kuma yana so ya kalli lambobin. So da wannan hanya ne zai baka dama domin ka kalli waɗannan lambobin. So idan wannan shine farkon zuwan wannan channel, muna roƙon ka da ka danna mana alamar subscribing, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, kan zai bada dama duk wani sabbin sabbin shirye-shiryen mu zaka dinga samu. So kamar yadda kuke gani, wayannan shine lambobin da aka yi saving ɗin su a cikin wannan Gmail ɗin. So wayannan shine lambobin da aka yi saving ɗin su a cikin wannan Gmail ɗin. So insha Allah a bidiyo na gaba kuma za mu kawo muku yanda za ka duba hotuna da duk wani documents da ka yi saving a cikin Gmail ɗinka. So in ma baka san yadda ake yin saving na hoto da kuma lambobi da kuma yadda za ka yi saving na documents har zuwa waɗansu fima-fimai da kana tunanin cewa ka yi wani fim ne secret. So in kana so ka ajiye kan Gmail ɗinka, so insha Allah bidiyo na gaba za mu kawo muku yadda za ku bi ku yi wa'innan abubuwan gaba ki ɗaya. So idan wannan shine farkon zuwan wannan channel, muna roƙon ka da ka danna mana alamar subscribing, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, kan zai bada damar duk wani sabbin sabbin shirye-shiryen mu za ka ringa samuwa. Mun gode.